الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Alhamdulillah, muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda cikin ganin damansa da kadartawansa ya kadarci haɗuwarmu a wannan lokaci mai tarin albarka a wannan masallaci na Abubakar Siddiq da ke wannan anguwa ta Anguwan Waje Phase 2, wanda a wannan guri ne muke gabatar da wannan daura a ƙarƙashin wannan littattafai masu tarin albarka, Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha, sannan kuma da Ahkamul Jana'iz wa Bid'uha, dukkan su littafan na Muhammad Nasiruddin Albani. Allah madaukakin sarki ya ƙara mun shi da rahamarsa. Mu da muke karantawa, Allah ya amfani mu da abin da muke karantawa ya kuma karɓa mana ibadojinmu. Wannan ita ce rana ta bakwai a jerin giyar karatuka da muke gabatarwa, wanda a wannan safiya ta Talata ita ce safiyar 3 ga watan Rajab, shekara ta 1447, wanda insha Allahu a yanzu za mu ɗora ne daga wannan littafi na Sifatu Salatin Nabi, wanda za mu tashi ne a ƙarƙashin unwani da malam ya tarjama shi da faɗinsa Adiyatul Istiftah, ma'ana addu'a da ake yi bayan an yi kabbaran harama. Mun ji kasantuwar kabbaran harama rukuni ce a sallah, kuma ita ce take zamto mabuɗin sallah. Idan mutum ya yi kabbaran harama ya shiga sallah. Sannan da yanda ake yin kabarbarin, da ake yin kabbaran, da yanda ake ɗaga hannu a yayin wannan kabbaran, duka mun yi gaba. So wannan addu'a da ake yi idan mutum ya yi kabbaran harama, zai yi shiru ne, ba wai bayyanawa ake ba, kamar yadda yake cikin ruwayan Abu Huraira ke cewa manzon Allah idan yi kabbaran harama sai ya shiru na ɗan lokaci. Shi ne yake tambayansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina roƙonka, na sanya iyayena su zanto fansa a gare ka, shirun nan da kake yi a yayin da kai kabbaran harama me kake faɗi? Shine manzon Allah ya karantar da shi da ma sauran nau'uka na addu'o'in da ake yi, don ba nau'i ɗaya ba ne. Akwai wanda za a iya yin su a sallah na nafila, sallah na farilla. Akwai wanda kuma za a iya yin su a salloli na farilla ne. Akwai wanda kuma yana yi ne a sallan dare. Akwai wanda za ka yi su a kowane ɓangare. Malam yake cewa adiyatul istiftahi. ثم كان صلى الله عليه وسلم يستفتح القراءة بأدعية كثيرة متنوعة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana buɗe karatu ne da addu'o'i masu yawa kuma masu nau'antuwa. Yahmadullah ta'ala fiha, yana gode ma Allah madaukakin sarki a ciki, wa yumajjiduhu, kuma yana girmama shi, yana kambama shi, wa yuthni alaihi, sannan kuma yana yabon Allah madaukakin sarki. Wa qad amara bidhalika al-musii'a salatihi, ya umarci wannan sahabi da ya koyar, manzo Allah ya koyar da shi sallah. Fa qala lahu: la tatimmu salatu li ahadin minan nasi hatta yukabbir. Sallar ɗayan ku ba za ta taɓa cika ba har sai yayi kabbara. Wa yahmadullaha azza wa jalla, ya gode ma Allah madaukakin sarki, wa yuthni alaihi, sannan ya yabe shi, wa yaqra'u bima tayassara min alquran, ya karanta abin da ya samu na alqur'ani. Mun gane? Sai ya kawo yahmadullaha wa yuthni alaihi, wanda shine wannan gurin da yake nuna cewa za yi addu'a, du'a ul istiftah.
Yace wa kana yaqra'u taratan bi hadha wa taratan bi hadha. Manzon Allah in yake wani lokacin ya karanta wannan, wani lokacin ya karanta wannan. Shi yasa kamar yadda muka faɗa, guri na ibada guri ne ana buƙatan ai ibada ne guda ɗaya, amma sai ya zo da fuskoki mabambanta. To hikimar ba shine ka tattaro su gaba ɗaya kai a wannan gurin ba. Hikimar ita ce ka rinka canzawa, ya kasance duk abubuwan da ake ka bautata ma Allah da su, yau in kai wannan, gobe kai wannan, yau in kai wannan, gobe kai wannan. Kamar mutum ne yake da tufafi da yawa ai. An gane? Ai ba cikar kamala ba ne duka abin da yake akwatin shi ya ɗauko duka ya sa a lokaci guda ɗaya. Amma dai duka nashi ne. Amma yau in ya sa wannan, gobe sai ya sa wani, yau in ya sa, to haka wa'annan azkar ɗin da suke zuwa nau'uka nau'uka, ana buƙatar kai ɗaya ne a lokaci guda. Mun gane? Tayyib. Yace fa kana yaqul, ya kasance yana cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya